Da yawa daga cikin 'yan uwa musulmi na yi mana tambaya akan cewa shin ba mu da makaranta a ɓangaren karatun tajwidi? Wannan yasa Alfasaha Institute Online ta yi tunani, ta ga dacewa cewa a buɗe makaranta ta musamman wanda za a yi karatun tajwidi zalla, domin duk wanda ya karatun Ƙur'ani yana buƙatar ya ga yana karatunsa tare da tajwidi. Wannan tunani ne yasa muka ainihin tsara makaranta ta musamman, wadda wannan makaranta za a yi karatun tajwidi ne, tsantsan tajwidi shi kaɗai insha Allah, wanda ya shafi darussa kamar haka: irin su hukunce-hukuncen a'udhu da bismillah, irin su hukunce-hukuncen nunu sakina, irin su hukunce-hukuncen abin da ya shafi qalqala, irin su hukunce-hukuncen madda, irin su makharijul huruf, irin su ahkamin nunu sakina wa tanwin, irin su ma'ana maddodi nan tabi'i, far'iyya, tarqiqi da tafkhimi nara, da kuma ahkamul mimu sakina, da sauran duk wani ilimi wanda ya shafi tajwidi. Insha Allah za mu buɗe karatunsa ta hanyar online, ma'ana ta hanyar group na WhatsApp, wanda za a yi karatun ne insha Allah ta hanyar group na WhatsApp, ba wai a makaranta kana tare da malami, a ta hanyar group na WhatsApp. Ba dan ko ba, saboda duk wanda yake ƙasashen waje wannan dama kada ta bar shi, wanda yake ƙasar Libya ko yake zama a Abidjan ko yake zama a Najeriya ko yake zama irin su Ghana da Kamaru, dan ya samu wannan riba wannan karatu. Wannan yasa muka yi tunanin za mu saka karatun na abin da ya shafi ilimin tajwidi ta hanyar online. Duk wanda yake buƙatar shiga wannan makaranta wadda za mu yi karatu ilimin tajwidi a aikace, a karance insha Allah, yana iya tuntuɓa ma wannan lamba insha Allah, sai ya samu ƙarin bayani akan makaranta ɗin da kuma dokokinta da kuma yadda zai biya shiga. Ba dan kuma ba, sai da a fara wannan karatu da shi. Kuma mun ƙayyade adadin ɗaliban da muke buƙata, da haka adadin na cika za mu rihe. Da haka mutum yana samun wannan bidiyo, inda yana buƙatar wannan karatu na tajwidi, ya gaggauta tuntuɓar wannan lamba domin a masa ƙarin bayani ya samu shiga wannan makaranta. Sannan bugu da ƙari, wannan makaranta ce wadda za a yi karatun tajwidi ta hanyar group na WhatsApp. Da haka akwai tsarin maza da mata. Da haka wani zai iya tambaya cewa shin na maza ne kada ko da mata? A'a, maza da mata ne. Kowane ɓangare mukan yi masa group ɗinsa daban domin yin wannan karatu insha Allah, ba dan ko ba, a bisa tsari. Da haka dole yake buƙatar ƙarin bayani a taɓa wannan lamba insha Allah ya samu insha Allah. Wannan bidiyo kuma kai dan wa da ka samu, idan kai ba abin nan baya interesan ka, mana ba ka samun damar yi, kana ya tura wa 'yan uwa musulmi domin su ji su shiga wannan makaranta su karu. Duk wanda ya shiga yayi karatunsa, zaka samu ladansa da kuma kamashinsa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.